Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji na marubuciya Maman Mami. Momi ta kira Jummala, Jummala ta zo da sauri. Momi ta ce ki kawo mata pepper chicken ɗin da drinks. Jummala ta tashi, Momi ta ɗan zauna tana latsa waya. Bayan Jummala ta kawo mata, ta tashi ta haye sama ta samu Aisha suka haɗa kawuna suna tattaunawa. Fasila ta ɗau exotic ta tsiyaya ta sha, ta fito waya tana latsawa. Can zuwa sai ga Ramlat ta fito, ta zo ta zauna tana bankawa Fasila harara. So ɗaya Fasila ta ɗago ta kalle ta, ta maida hankali gun wayarta. Ramlat ta ja dogon tsaki ta tashi ta haye sama, Fasila ta ɗago ta bi bayanta da kallo. Ta girgiza kai ta ci gaba da abin da take yi. Fasila na nan zaune a nan ta yi salloli. Bayan Isha Fahad ya dawo, lokacin kuma duk su Momi sun dawo falo suna kallo. Suna ta dariya da su da suke kallo a cikin fim ɗin. Tana cewa, ke ni namiji bai isa ya sa ni ciwon kai ba. Yo meye namiji? Ban taɓa ba wa namiji amana ba. Kin gani nan aure na biyar, dukkansu don ubansu ni nake sakar su da kaina, ba su suke saki na ba. Yo me aka yi aka yi namiji? Ita kam Fasilat haushi abin ya bata. Yana kallon fuskar Fasilat ya zo ya zauna, Fasilat ta sakar mai murmushi ya maida mata. Suka yi dinner sannan suka tashi za su koma gida. Momi ta ɗauko turare mai tsada da ke a leda ta ba wa Fasilat. Fasilat ta amsa ta yi godiya suka tafi. Sosai Fahad ya ji daɗin kyautar da Momi ta yi mata da kuma yadda ta tarbe ta. Suna shiga gida kowa ya nufi ɗakin shi, Amira na riƙe da Fasilat. Ta mata wanka ta kwantar da ita sannan ta shiga toilet ta yi nata. Ta fito ta shafa humra da roll on, ta saka sleeping dress ɗinta ta haye gado. Tana chatting Fahad ya shigo da ƙatuwar leda a hannu, ta tashi zaune tana gyara zaman rigarta. Ya zo ya zauna gefen gadon, idon shi a kan breast ɗinta da rabin su ke a waje, ya ce, "Honey, ga hijab ɗinki, ki ba da waɗancan please." Ta ce, "Kar ka damu, ni ma na fi jin daɗin hijab ɗin a kan waɗannan." Ya tashi ya haye gadon ya ɗora hannu saman breast ɗinta da ke waje. Ya fara shafawa. Fasila ta yi murmushi ta kalle shi yadda idanun shi duk suka ƙanƙance, ta janye mai hannu ya kuma maidawa. Fasila ta ce, "Ka tashi ka tafi please, ba na son haka." Ya ware ido a kanta ya ce, "Mene ne ba kya so? Don Allah ki bari na ɗan yi wasa. Wallahi ba na gajiya da su." Fasila ta lumshe ido ta buɗe tana matuƙar jin daɗin yadda Fahad ke juya ta. Ya ƙware wurin rikita mata tunani. Ta daure ta zare mishi hannu ta kalle shi jikinta a mace ta ce, "Ni taka ce hero. Komai nawa naka ne kuma za ka iya samun kowanne lokaci. Don kullum cikin shiri nake, amma ba yanzun ba saboda za ka shiga haƙƙin wata. Ni kuma ba na son ka riƙa kauce hanya don ina son mu gudu tare mu tsira tare. Ka bari gobe ne fa." Ya lumshe ido ya ce, "Ba za ki gane ba, kwana ɗayan nan ina jin shi kamar shekara." Ta yi dariya ta ce, "Sai haƙuri, gobe ina son na tafi gida. Ka san jibi su Umma za su tafi Saudiya, shi ne nake son in je mu yi bankwana." Nan take Fahad ya ɓata fuska ya ce, "Sai dare zan kai ki tunda bankwana ne za ki je yi." Fasila ta saki baki tana kallon shi. Ta maraice fuska ta ce, "Haba hero, wurin Ummi ne fa. Wallahi na yi missing ɗinta sosai." Ya ƙara tamke fuska, tuno yadda take shagwaɓa da Umar, wai ta yi missing nashi. Ya sauka daga gadon ya zuba hannuwa a cikin aljihu ya ce, "Ko kuma kin yi missing yayanki ba?" Fasila ta kalle cikin mamaki ta ce, "Yaya kuma? To me ya kawo yaya a cikin maganar nan?" Ya ce, "Kar ki raina min wayo. Za ki ce ban san kina waya da shi ba, ki zauna ki ta mishi shagwaɓa wai kin yi missing ɗin shi?" Fasila ta ce, "Haba hero. Yaya fa uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya, bai kamata kana kishi da shi ba. Kuma ai ba laifi ba ne don na ce na yi missing ɗin shi saboda he love me so much. Kuma yana kulawa da ni sosai, mun shaƙu sosai, shi ma na san yana missing ɗina. Don Allah ka bari na tafi da safe, da maraice sai na dawo. Saboda mu gaisa da 'yan uwana, ina missing ɗinsu gabaki ɗayansu." Shi maganarta ta bashi ya ce, "Don iyayenku ɗaya shi ba namiji ba ne, sai ki zauna ki ta shashanci, gaban shi ya yi ta kallon ki, yana jin daɗi." Ya juya ya bar mata ɗakin, Fasila ta bi shi da kallo ta ce, "Ban gane abin da mutumin nan ke nufi ba fa." Da safe suna dining, fuskar Fasilat a haɗe, shi ma tashi a haɗe, ta gaida shi ya mata banza. Amira ta kalli Fahad ta ce, "Hero, anty na gaishe ka." Fasila ta zaro ido tana gimtse dariya. Fahad fuska ta mau ya ce wa Amira, Kar na sake ji kin kira ni da wannan sunan, kawai ki ci abincinki. Aisha haushi ya cika ta, ta kalli Amira ta ce, kar na ƙara jin wannan sunan a bakinki, ki kira shi da Dal. Ki kirawo shi da Daddy. Kina ji na? Ta zare mata ido. Amira ta ɓata fuska ta ce, Mommy, ni ina jin daɗin sunan da anty ke kiran shi ne. Aisha ta zo za ta tashi, Fahad ya riƙe ta tana hararar Fasilat, ta koma ta zauna. Fasilat ta taɓe baki ta tashi ta fara gyaran gidan. Don tun da ta zo gidan Aisha ba ta ƙara ɗora ko da mofa ba da sunan gyara, sai dai Fasilat ta yi. Shiru har azahar ba Fasilat ba labarinta. Ummi ta ce bari na kira dai na ji ko lafiya. Ta ɗauki waya ta kira ta. Fasilat ta ɗauka tana magana a hankali. Ummi ta ce wai amarya ba za ki zo mana ban kwana ba? Ina ta duba hanyar ki tun ɗazu. Fasila ta ce Ummi ya hana wai sai da daddare. Ummi ta ce to ai ba matsala, duk ɗaya ne, Allah ya kai mu daren, ki yi haƙuri kin ji. Fasila ta ce to Ummi. Ummi ta kashe kiran, ba jimawa kiran Umma ya shigo don yanzu suna magana. Fasila sau biyu tana kiranta. Fasila ta ɗauka tana fara'a ta ce Umma ina wuni? Umma ta ce lafiya lau ɗiyata, ya kuke? Fasila ta ce lafiya lau Umma. Umma ta ce alhamdulillah. Dama cewa ne bari na kira ki don kina ɗebe min kewar Fahad. Fasila ta ce na gode Umma, ni ma ina son na gan su. Ƙanwar Fahad ta uku Mansura, Lady, ta yi sauri ta karɓe wayar daga hannun Umma. Dama kanta a jikin Umma yake, ita da two sisters nata sun zagaye Umma don sosai suke son ɗan uwansu. Amma su da shi sai dai su ga pictures ɗin shi a media. Ta ce anty muna son ki sosai, yaushe za mu gan ki? Fasila ta ce ko da yaushe ni ma ina son ku sosai kuma ina gayyatar ku gobe, da fatan za ku zo. Mansura tana farin ciki ta ce za mu zo anty insha Allah. Fasila ta ce to sai kun zo, ina gaida sauran sisters nawa. Su Mansura suka fara surutu suna faɗa wa Umma abin da ta ce. Fasila ta yi dariya ta kashe kiran da murna. Ba su ma san ba su kashe kiran ba. Da ginin Fahad bai leƙa ɗakin Fasilat ba, da Magrib ta yi musu dinner ta koma ɗaki. Ta yi wanka, ba ta ko shafa mai ba bare powder. Ta dai shafa humra ta saka riga da skirt material. Tana zuge zip Fahad ya shigo, ba ta ko kalle shi ba. Yana shan ƙamshi ya ce mata, ki saka hijab mu tafi na ajiye ki, ƙarfe 9 zan zo ɗaukar ki. Ba tare da ta yi mishi magana ba ta ƙarasa zuge zip ɗin ta juya ta buɗe wardrobe ta ɗauko hijab ɗinta. Fahad ya bi bayanta da kallo, skirt ɗin ya mata cif. Ta saka hijab cikin jin haushi Fahad ya ce idan kin je kar ki cire hijab ɗin nan kuma kar ki yi amfani da hannun hijabin. Hawaye suka cika mata ido ta kalle shi kamar za ta yi kuka ta ce wani irin rayuwa ce wannan? Shi kenan ba zan ƙara sakin jiki a gidanmu ba don na yi aure? A cikin gidan na taso tun yarinta har girma na. Yaya da kake magana kan shi har kashi ya wanke mu kuma duk cikin gidan maharamaina ne, ko ka mutu ba aure a tsakaninmu. Me na damuwa ko dai kana son matsa ma rayuwata ne? Ta ja numfashi ta ce to shi kenan ba zan je ba, ba zan ƙara zuwa ko ina ba tunda ba ka so, ko yaushe zan kasance mai maka biyayya. Ta fara zare hijab ɗin jikinta. Ya dakatar da ita, ki yi haƙuri da halina Fasilat, wallahi ban san ko da namiji ya taɓa ki, duk son ki ne ya jawo haka, ki min uzuri. Ya jawo ta jikin shi ya gyara mata hijab ya ce mu tafi mu yi wa su Ummi bankwana, kin ji my honey? Ta yi kwance jikin suka fito, Amira ta ce tana zuwa, suka tafi tare. A tare suka shiga, shi ma ya gaida su Ummi ya ba wa Ummi 200K. Ya tashi ya fita. Fasilat murna kawai take. Ta yaye hijab ta matsa wurin Ummi. Ummi ta kalle ta ta ga duk ta rame sai dai ta haske don gangariyar madarar da Fahad ke zuba mata. Ummi ta ce, ya gidan naku, ya kishiyarki? Fasila ta ce muna lafiya Ummi. Ummi ta ce sai na ga kamar kin rame. Fasila ta ce haka nan ne kurum. Ummi ta ce ya na ga kamar baƙi-baƙi a wuyanki da gefen hannunki. Ummi wallahi Allah ya taimake ni, daɗin Amira ya siyo min wani cream. Wallahi Ummi ruwan zafi ne ya tallatso min. Allah ya taimake ni daɗin Amira ya siyo min wani cream nake shafawa shi ne ya koma haka. Ummi ta ce to Allah ya kyauta gaba. Ga wani tsimi nan na siyo miki, ki sha shi yanzun, ga wasu nan ma a leda ki tafi da su. Kin kusa shanye waɗancan ko? Fasila ta ce i saura kaɗan ai Ummi ba na yin sanya. Ummi ta riƙe gemu ta ce Allahu Akbar, Allah abun godiya. Fasila ta rufe fuska Ummi ta miƙa mata ta ce ga su nan ki ƙara himma to. Fasila ta ɗauka ta shanye tsimin tas suka ci gaba da fira.
Bayan Isha ya Omer ya dawo, murna kamar za ta kashe ta shi ma haka. Suka yi ta labari. Su Ishaq, su Abul, su Mubarak kamar za su cinye ta. Abba ya dawo ta je suka gaisa yana ta sa mata albarka. Ƙarfe 9 Fahad ya kira ta. Ta tashi ta sa hijab, ta saɓi Amira da ke bacci. Ummi ta taho yi mata rakiya zuwa bakin ƙofa. Fasilat tana isa ƙofar ta jiyo ta kalli Ummi. Allah ya kiyaye hanya, Allah ya sa karɓaɓɓiya ce. Don Allah Ummi ki min addu'a Allah ya amshi addu'o'ina. Ummi ta ce insha Allahu ɗiyata, Allah ya ƙara ba ku zaman lafiya. Ta ce amin, na gode Ummi, Allah ya kiyaye. Mubarak ya zo ya amshi Amira suka fita, a bayan mota ya kwantar da ita. Ya musu sai da safe ya koma gida. Tun a hanya Fasila ta fara rikita Fahad saboda tsumin da ya fara aikin shi. Tana ta shashafa shi tana yi mai kiss yana driving. Sai limshe ido yake, da ƙyar suka isa gida. Shi ya ɗauki Amira ya kai ta ɗakinta ya koma suka ci gaba da rikita juna. Da daddare Fasilat kasa bacci ta yi, haka nan ta ji farin ciki ya dabaibaye ta na zuwan sisters nashi. Har Fahad ya yi bacci ya bar ta tana ta kallon shi. Ta yi masa kiss ta tashi ta yi wanka ta yi kabbarar sallah. Tana addu'ar Allah ya gyara mata mijinta, ya sulhunta tsakanin shi da ‘'yan uwan shi. Da asuba ba ta zauna karatu ba, ta yi sauri ta gyara gidan sannan ta yi musu simple breakfast. Ko sleeping dress ba ta cire ba ta zauna suka yi breakfast. Fahad sai kallon ta yake yadda take ta murmushi ita kaɗai. Ya lumshe ido ya buɗe ya saki ajiyar zuciya, cikin ranshi ya ce honey, ƙaunarki za ta kashe ni. Shaf shaf ta samu ta karya ta wuce kicin ta fara aiki. Za ta yi wa Umma meat pie da spring rolls su Mansura su kai mata. Fahad na ɗaki, kasancewar weekend ne shiru ba ta shigo ba har 12 na rana. Shi kuma yana son ya yi ninƙaya. Ya tashi ya nufi kicin. Kicin ɗin nata ƙamshi. Ya yi tsaye yana kallon ta tana ta aiki, da sauri ta juyo ta kalle shi, jin ƙamshin turaren shi. Ya haɗe hannuwa ya ce wai yau shirin me kike yi ne? Tana aikin ta ce wallahi Hero, baƙi zan yi. Kuma they are special and dear to me. Fahad ya yi murmushi ya ce lallai kina ji da baƙin nan, to Allah ya kawo su lafiya, but ni an takura ni. Fasila ta ce haba, ga anty nan, just go to her tunda ni ina busy. Yana mata kallon mamaki ya ce ke da kanki kike tura ni yau ko ɗan kishin nan ma ba kya yi? Fasila ta yi dariya ta ce ba haka ba ne Hero, don ka samu nutsuwa na ce ka je wurinta. Amma ai ina kishin ka sosai. Ya ce ai ke ce nutsuwata. Anyway na tafi kar na hana ki aiki. Ta yi murmushi ya juya ya tafi wurin Aisha. A gidan Umma su Mansura da Safiya da Ummu Salma shiri suka yi. Suna ta ɗoki. Umma ta ce kai yau Fasila sai kanta ya yi ciwo na san. Mansura ta ce Umma don Allah ki zo mu tafi tare. Daga nan ki ga yaya, kuma na san anty za ta ji daɗi da zuwanki. Umma ta ce ni tsoron maganin shi nake, sai dai ina son na ga daughter eye to eye. Wallahi ina son ta, yarinyar kirki ga ɗa'a. Gaskiya Allah yana son Fahad da ya ba shi ita. Bari na faɗa wa dadinku sai na shirya mu tafi. Ta shiga ta faɗa mishi ya ce ba matsala don shi ma sosai yake son su shirya da ɗanta. Ƙarfe 1 ta gama komai har abincin ta masu, ta wuce ɗaki a gaggauce ta yi wanka, ta saka gown light purple atamfa ta yi simple makeup. Ƙarfe 1:15 su Umma suka fito, Umma na driving su kuma suna ta labari suna jin daɗi. Mansura ta kira Fasilat, Fasilat na cikin shiryawa ta ɗauka. Mansura ta ce ga mu a hanya, kin san me? Har da Umma saboda ta ƙagara ta ganki a zahiri. Fasilat ta ce amazing, I'm very happy. Sai kun zo, ku yi sauri don Allah. Mansura ta ce okay aunty. Ta juyo ta kalle su tana dariya ta ce kun ji fa anty ta ce a yi sauri. Ƙarfe 1:30 suka isa ƙofar gidan, suka yi hon, mai gadi ya buɗe suka shiga ciki. Suka firfito suna ta kallon gidan suka je bakin ƙofa suka danna doorbell. Da gudu Fasilat ta je ta buɗe. Ta gansu tsaye dukkansu sun yi kama da Fahad, more especially Mansura. Ta riƙa murmushi. Duk sun kare Umma, Fasilat ta ce ina Umma? Suka fashe da dariya suka ba ta wuri. Fasilat ta faɗa jikin Umma kamar sun daɗe tare, tana jin matuƙar daɗi. Ita ma Umma daɗi take ji. Su Mansura abin ya burge su yadda Fasilat ta yi wa Ummansu. Fasilat ta yi breaking hug ɗin ta ce Umma ku shigo, sannunku da zuwa. Suka shiga suka zazzauna, Fasilat ta zauna gefen Umma ta ce ina wuni Umma, ya hanya? Umma ta ce lafiya lau ‘'yata, na gode da karrama mu da kika yi. Fasilat ta ce Umma ki daina min godiya, ai kamar uwa kike a guna. Umma ta yi murmushi, su Mansura sai kallon da suke kamar su haɗiye ta. Tashi ta yi ta kawo musu abin sha ta zuzzuba musu ta dawo ta zauna. Suka ɗauka suka sha.
Suna ta kallon gidan, duk pictures ɗin Fahad ne da Aisha. Picture ɗaya ne na Fasilat. Kamar sun daɗe tare suka matsa suka fara hotuna har da Umma, fuskar su ɗauke da farin ciki. Suna haka Fahad ya fito zai fita. Har ya yi wanka yana sanye da blue shirt, white jeans. Tun daga step ya gane ko su waye baƙin Fasilat. Ya ɗaure fuska ya ci gaba da saukowa yana kallon su da mamaki a fuskar shi. Jin ana saukowa suka mai da hankali gun step ɗin. Ganin shi duk suka sha ruwan jikinsu. Fahad ya ida saukowa yana hararsu, ya ja tsaki ya wuce zai fita. Umma ta miƙe tsaye ta ce, "Son, don Allah ka yi haƙuri ka yafe min ni da 'yan uwanka. Duk muna da buƙatar ka." Fahad ya ja wani dogon tsaki, Fasilat ta zaro ido jin ya wa Umma tsaki. Ta yi sauri ta miƙe tsaye ta buɗe murya sosai ta riƙa cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Fahad ya yi sauri ya juyo saboda sai da hanjin shi ya juya. Saboda yadda take maganar zuciyar shi ta rinƙa bugawa da ƙarfi. He is expecting something bad happened to her. Ya ganta tsaye sai juya kai take tana hawaye. Ta ce, "In akwai azabar da ke jiran ka Hero, ka dawo hayyacinka. Ka riƙa tuna lahira ba duniya kaɗai ba. Umma ce wannan mahaifiyarka da ta ɗauki cikinka ta sha wuyar naƙudarka. Ita kake wulaƙantawa, ba ka tsoron azabar Allah ne?" Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, an karɓo daga Abu Hurairah, Annabi ya ce, an turmutsa hancinsa a wuta, an turmutsa hancinsa a wuta, an turmutsa hancinsa a wuta. Wanda duk ya riski iyayensa da girmansa, ɗayansu ko duka biyun, sannan bai shiga aljanna ba. Tana haki ta ci gaba da cewa, sai yaushe hankalinka zai dawo jikinka ne? Umma na raye ba ta mutu ba, shin ba za ka nemi aljannarka ba sai lokaci ya ƙure maka sannan? Ka buɗe idonka sosai ka duba da kyau. Hawaye ne a fuskar Umma. Kai ba ka da tausayi ne? Ga ƙannenka nan duk suna kuka saboda yadda kake wulaƙanta musu uwa. Amma duk da haka suna son ka, kana gudun su. Fahad ya bi su da kallo, duk suna ta hawaye, musamman Umma da suke ta zuba a kan fuskarta. Dole a samu tausayi ko kaɗan ne a tsakanin uwa da ɗa, saboda bond ɗin da ke tsakaninsu, kuma haka Allah ya saka a kowane ƙirjin ɗan adam. So da tausayi tsakanin ɗa da mahaifiya. Fahad bai ma taɓa tsayawa sauraron Umma ba, baya ko kallon ta bare ta ba shi tausayi. Yanzun da ya ganta haka duk jikin shi ya yi sanyi, fuskar Umma ƙasa tana ta faman share hawaye. Bai aune ba ya ji hawaye suna bin fuskar shi, jikin shi ya fara rawa. Fasilat ta ce, "Don Allah ka mance baya. Ka kama mahaifiyarka, ka ji ƙanta, ka yi mata duk kyautatawa, tana son ka, tana son ta riƙa jin ɗuminka a jikinta, Hero." Kuka ne ya zo mishi, lips ɗin shi suka rinƙa rawa, hawaye na ta zarya. Ido rufe ya tafi ya rungume Umma ya saki kuka mai kashe jiki. Umma ta rungume ɗanta tana jin kamar an dawo mata da wani sashen jikinta da ta rasa. Su Mansura suna kuka su ma suka tafi suka rungume suka ci gaba da kuka. Saboda tsananin farin ciki ƙafafun Fasila suka gaza tsayuwa. Ta koma ragab zaune saman kujera ta rufe fuska da hannuwa ta saki kuka. Dukansu kuka suke ba mai rarrashin wani a cikinsu, wani daɗi ne da farin ciki yake ziyartar zuciyoyinsu. More especially Fahad da yake jin kamar yau aka haife shi a duniya. Aisha ce da ta sauko upstairs take kallon abin da ke faruwa, ta taɓe baki tana jin haushi. A hankali kukan Fasilat ke ragewa sai dai hawayen da suka ƙi tsayawa. Ta buɗe fuska tana kallon su, ta riƙa murmushi hawaye na ci gaba da zubo mata. Su Mansura suka koma suka rungume Fasilat suna farin ciki. Kuka Fahad ke ta yi, ya ɗago fuska yana kuka yake cewa, "Umma ki yafe min, na yarda. Na yi nesa da ke, na miki duk wulaƙanci, ki yafe min Umma na." Umma ta riƙe fuskar shi tana hawaye ta rinƙa girgiza kai ta ce, "I forgive you, my son. Stop crying please, yau ranar farin ciki ce. Na daɗe ina roƙon Allah ya gwada min wannan ranar da za ka dawo wurina. Yau ga ta ta zo. Ina cikin farin ciki son, na gode da ka yafe min. I love you." Ta rinƙa mai murmushi ya ce, "I love you Umma very very much." Ta saka hannu tana share mai hawaye, shi ma yana share mata. Ya ƙara komawa ya rungume ta. Umma ta juya gurin Fasilat ta je ta rungume su tana share hawaye. For some minutes sannan Fasilat ta janye tana ajiyar zuciya ta ce, "Umma ku zauna." Fahad ya riƙe Umma suka koma suka zauna. Fasila tana farin ciki tana kallon su, ta ɗaga hannu sama ta ce, "Allah na gode maka da ka dawo da hankalin mijina jikin shi.
Ka daidaita shi da maman shi da 'yan uwan shi, ya Allah ka ƙara musu danƙon ƙauna da zumunci a tsakaninsu. Ka ƙara musu son juna. Dukkansu murmushi a fuskar su suke kallon ta. Ta shafa tana sauke ajiyar zuciya, su ma duk suka ce amin suka shafa. Fahad idanu jawur ya ƙure Fasilat da ido. Yana jin ƙaunarta na circulating a cikin jijiyoyin jikin shi. Umma ta ce, na gode miki ɗiyata. Da jajircewarki har ɗana ya dawo guna. Allah ya miki albarka. Fasila ta ce amin. Umma ta sunkuyar da kai. Umma ta kalli Fahad ta ce, son, ka yi dacen mata. Tana da tarbiyya da kyawawan halaye. Fahad hankalin shi na gun Fasila, cikin suɓucewar baki ya ce, she is beautiful as well. Sisters ɗin shi suka fashe da dariya, ya buɗe ido ya yi dariya shi ma. Amira ta tashi bacci ta sauko ƙasa ta taho wurin su Umma. Salma ta yi sauri ta ɗauke ta tana ta kallon ta yadda suke kama. Ta mata kiss ta tafi wurin sauran suka yi ta ɗaukar ta, daga ƙarshe Umma ta amshe ta. Aisha ta koma ɗaki tana yamutsar fuska, ta ɗauko waya ta kira Momi. Saboda tsananin kishi da yadda ta ga Fasilat na ta so ta anshe gidan. Tana jin komai za ta iya yi ta juyo hankalin mijinta a wurinta. Momi ba ta komi, kullum sai dai ta ce haƙuri, haƙuri, haƙuri dai. Gaba ɗaya halinta ya sauya. Momi ta ɗauka ta ce, daughter, ya aka yi ne? Aisha ta ja tsaki ta ce, Momi, yau gidan nan fa drama ake sosai. Fasilat dai ta sa son ta yaya da umman shi. Yanzu haka suna downstairs suna ta murna. Momi da ke shan banana milkshake ta ajiye kofin hannunta ta ce, shegiyar yarinya. Wato tana amfani da damarta. Yanzu ne lokacinta kuma tana amfani da shi. Na yi farin ciki. Aisha ta ce, haka ma za ki ce Momi? Momi ta ce, to ya zan ce, ni ban taɓa shiga maganarsu ba. So ba na cikin sasantawarsu ba zai hana Fahad kulawa da ni ba. Aisha ta ce, ni ta taɓa zuwa na bar ta waje, yanzu ya za a yi ne? Kuma ni ba na son sisters ɗin shi masu kama da aljanu su yi ta zarya a nan. Momi ta ce, marar wayo kawai. Mace ta zo wurinki, ai sai ki saurare ta, in ta tafi shi kenan ai. Amma kika bar ta waje don shashanci, wallahi ba abin da kika bari na 'yan fari. Kina ji na ko? Aisha ta turo baki gaba ta ce, i. Momi ta ce, just pretend like ba wani abu da ya faru a baya, ki tashi ki je ku gaisa. Aisha ta ce, to. Momi ta kashe kiran. Aisha ta ja tsaki ta ce, wallahi Momi ba ta yi ba ita. Komai yaya ya yi daidai ne, ba ta wani ɗaukar action. Ta fita tana tafiya a hankali har ta sauka, duk falon hankalin su ya koma kanta. Ta je ta samu seat ta zauna, ta kalli Umma ta ce, ina wuni? Umma na fara'a ta ce, lafiya lau Aisha. Sisters ɗin shi suka rinƙa gaida ta. Momin Amira, ina wuni? Ta ɗan yi yaƙe ta ce, lafiya lau in short. Kusan ƙarfe 2:30 time ɗin suka tashi suka hau sama. Ɗakin Fasilat suka wuce suka yi alwala suna ta nan nan da Fasilat. Fasilat ta ja su sallah har da Umma. Shi kuwa Fahad ya tafi masjid duk da time ɗin sallah ya wuce. He decide to go there saboda samun ladar tafiya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.